Babban Goro, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV.
To jama'a, assalamu alaikum, taku ce dai Queen Amina daga Queen Amina TV. Kamar yadda kuke gani a kaina, kun dai ga hulata ko? Beyond Disability, wato domin masu buƙata ta musamman, da aka kaddamar a jiya 22 ga watan 7 2024, a inda aka yi wannan taron a fadar shugaban kasa da ke nan birnin tarayya Abuja. To wannan taron ya samu halartar wani mai gidana, babban mutum, kamar yadda kuke gani muna tare da shi, amma kada in ari bakinsa in ci masa albasa, bari mu ji daga bakin shi. Salamu alaikum, oga.
Amma alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala barakatun, barkanki da wannan lokaci.
Barka juna, oga. Masu kallon mu za su so sanin sunanka.
To ni dai sunana Umar, amma mutane sun fi sani na da ɗan gurgu. To kuma ba ɗan gurgu ba ne, guarantee name ɗina dai, full name shine ɗan mai ƙafa. A inkiya ma kenan, saboda in an ce ɗan gurgu ya kasance kamar babana shine gurgu, ni kuma ɗansa, to ni ne gurgu. Ɗana kuma ya kasance shine ɗan gurgu. Kin ga bi ma'ana ni gurgu na haifi mai ƙafa, ɗan gurgu kenan. Garanti.
Jama'a, kun ji irin wannan bayani? Kai, wasu mutane da hikima suke. Shi yasa na ce muku mai gidana, mai gidana, oganmu kenan, ogana yauwa shine wannan. Kun da ji bayanan da ya ɗan mai kafa, wanda kuma ya yi making sense sosai, ya bada ma'ana ko? To oga, an kaddamar da wannan shiri na domin masu buƙata ta musamman, kuma ka samu halarta. Ina son ka ɗan ba mu bayani wannan taron da ka zo, ka ji daɗin wannan taro? Kai a tunaninka wannan taron ya yi ma'ana, wannan shiri da aka kawo, kuma menene musamman wanda ya fi ƙayatar da kai?
So gaskiya dai akwai abubuwan da na ga an faɗe su, kuma an ce gani ya kori ji, wanda ya kasance zahiri ne ba ma baɗini ba. So akwai wanda na ji sun yi magana kamar yadda aka ce an taro ne akan mutane masu buƙata. To garanti haka ne, saboda na ga irina, na ga makafi, guragu, maza da mata, da kuma dai something dai duk wani mai ɗan nakasa haka, bi ma'ana mai buƙata haka a wuri. So kuma an yi magana akan yadda mutane suke gudanar da rayuwarsu, kamar na ga akwai waɗanda suke tafiya a ƙasa, an ɗau kekuna an ba su, akwai waɗanda suke bara, kamar an ɗan ba su jari haka. Wannan abun gaskiya ya burge ni a guri. Sannan an yi taro an tashi lafiya. Iya wannan ma waɗanda aka ba wa dama sun shigo guri kamar talakawa haka, an zo an yi abin da kowa ya fuskanci me ake nufi, hakan ma sai dai mu ce masha Allah.
Na'am, oga, to kuna jin bayanin Oga Umar kenan, ɗan mai kafa, wanda ke gaya mana abin da irin murnar da ya da akan wannan shiri da aka kaddamar. To oga, yanzu da aka kaddamar da wannan shiri, ka san dama ce ga masu buƙata ta musamman, za su samu shigowa su yi abubuwa da yawa. Mu akasari mutanenmu a arewa ba su da azama wani lokaci. Don ni a jaruma ce na sashen Hausa na wannan shiri. Kuma na yi ta kira, ina ta bayanai, ina ta bayanai, amma har yanzu abin da nake gani, har yanzu ban gamsu da mutanen da nake gani na ɓangaren arewa suna ƙoƙarin shigowa ba. Yanzu kai da ke nan, kai ina ganin ka fi dacewa da ka yi kira zuwa gare su. Ina son ka yi kira zuwa gare su, ka nuna musu muhimmancin wannan abun da kamata yadda ya kamata su shigo cikin wannan shirin.
A to gaskiya dai duk wani mai burin cewa ya ga na ƙasa da shi ya ƙaru, wanda yake da dama da ma wanda yake tunanin in ya faɗa wane da wane magana za su ji, to ya inganta a ce ya sanarwa da mutane da ma masu buƙata ta musamman da ma waɗanda su za su ba da ƙarfi da lafiyansu da lokacinsu domin a zo wurin a taimaka kenan. Ya kamata a ce mutane sun zo in za a maimaita taro. So a arewa ne dai bai wuce Abuja ne ba ko in za a maimaita ko Kano. Ya kamata mutane gaskiya a ɗau abun serious, saboda abu ne wanda an ce za a yi, kuma garanti muna sa rai insha Allah kamar yadda muke sa rai ƙasa a gobe ma mu ga ta yi simple, ta dawo normal, saboda mu har yanzu muna yi wa mai girma Tinubu fatan alkhairi, kuma insha Allah muna sa ran ƙasa za ta zo ta yi normal, komai zai wuce, dama an ce komai lokaci ne. So muna fata kowa da kowa nan ma, ba ma iya arewa ba, ƙasa baki ɗaya, da an je an yi kira, to garanti a ba da lokaci da lafiya a zo wurin meeting domin a fuskanci me ake nufi.
Godiyan nan da kai zuwa ga shugaban ƙasa Baba Ahmad Bola Tinubu ya burge ni sosai, don shi ne ya assasa wannan ofishi, ya kuma sa hadiminsa wanda jajirtacce ne kuma wanda ya ƙirƙiro wannan shiri. To yanzu bari mu juya zuwa wurin hadimin shugaban ƙasa, wato Kwamar Muhammad Abba Isa, me za ka ce masa?
A Kwamaral Abba Muhammad Isa kenan ko? Gaskiya garanti mutum ne mai kirki. Saboda babban mutum irin wannan lokaci ɗaya ku haɗu ya taho gadan-gadan, saboda ni ban san shi ba, ban san matsayinsa ba. Ya taho gadan-gadan ya baka hannu, ya ban hannu muka gaisa. To so na gan shi a normal keke. To muna shi sai muka shira tasilar again, shi ma akwai wani ana kiransa da shi ma Abba. Za a ga mai gidan Umar Bush, tasilarsa na zo garin nan.
Abba Ji kenan.
Abba Ji kenan, garanti ta.
Wannan mutum dogon nan ko?
Yawa, dogo ka karfa irin basamu da ɗin.
Babban mutum.
Yawa, wanda in za ku yi dambe zai iya fasa ni.
Yaron ka kenan.
Ke ma yaron ki. Garanti ta silarsa dai na zo garin nan. To gaskiya dai shi mai girma AS ɗin Abba wa kika ce?
Abba Ji.
Ba Abba Ji ba.
Abba Muhammad Isa.
Abba Muhammad Isa. To gaskiya mutum ne mai kirki, magana ta Allah, yana rayuwa normal. Ba shi da wata damuwa. To shi ma mun mai fatan alkhairi, wanda insha Allah za mu kai za mu yi abubuwa ma da dama dai a tattare da shi in Allah ya yarda na alkhairi, za mu yi masa fatan alkhairi.
Alhaji Umar kenan, oganmu ɗan mai kafa da kuka sani, a inda yake ba da bayanin wannan taron da ya zo mai taken domin masu buƙata ta musamman. A yau Queen Amina TV ta samu zanta da shi. Oga Umar, ina ganin insha Allah za mu ci gaba da wannan, kuma za ka zama cikin jarumanmu waɗanda za su a ta yaɗa wannan shirin da kiran mutane su shigo wannan shirin a yi wannan tafiya da su. Ina ganin a Kano ma a gwamna Abba Kabir Yusuf shi ma zai a ƙaddamar da wannan shirin, saboda mutanen da ke jihar Kano su ma su samu shigowa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafafenmu na YouTube Queen Amina TV, Facebook, Instagram, TikTok, a don bibiyar shafukanmu ku ga abin da muke kawo muku don moriyar wannan shiri da sauran kuma shirye-shiryenmu. Sai an jima, assalamu alaikum.